ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Ubangiji ce walau aradul khuruja, inda sun yi nufin fita yaƙi, la'addu lahu udda, da sun yi tanadi da ya dace da fitar. Da ba wai sai in za a fita ba su zo suna neman izini cewa muna da uzuri kaza. Wanda ya san za a tafi, a tafiyar da annabi bai ɓoye inda za a je ba, kuma har ya nemi taimako ko masu taimako sun bayar, ai a wannan lokacin duk masu tafiyar gaske an san sun ci gaba da ɗamara tun lokacin da suka ji za a fita. Amma waɗanda dama ba su tashi ɗamara ba sai ranar tafiya, yau ai ba a fafe gora a ranar tafiya. Yaushe za ka fafe, yaushe za ka hore, yaushe za ka sanya nono a ciki ka riƙe guzurinka na fura don ka sha a hanya? Ai ba a fafe gora a ranar tafiya. Akan fafe gora ne kafin tafiya da mako ɗaya ko kwana 10 ga masu himma. Ba a tanadin yaƙi ranar yaƙi, ba a tanadin jihadi a ranar da jihadin ya zo. Akan yi tanadinsa tun kafin zuwansa, akan yi dukkan tanadin da ya dace a yi masa. Shine Allah ke zargin su, rashin tanadinku ya nuna dama ba ku yi niyyar fita ba. Walau aradul khuruja la addu lahu udda, inda sun yi nufin fita da sun yi tanadin da ya dace da fitar. Walakin kariha Allahum bi'asahum, sai dai Ubangiji ta'ala ya ki zaburar da su. Abin nufi Ubangiji ta'ala bai so ya ba su karsashi na su tashi su je yaƙin ba, saboda abin da ke cikin su na dattin aƙida, na mummunar manufa. In ma sun je ba za su yi amfani ba, sai aka kanannaɗar da su, aka kasalantar da su. Walakin kariha Allahum bi'asahum fasabbatahum, sai ya kasalantar da su. Wakila aka ce da su uq'udu ma alqa'idin, ku zauna tare da zaunannu. Zaunannu su ne mata waɗanda ba su zuwa yaƙi, da guragu, da makafi, da yaran da ba su balaga ba, da marasa lafiyar da suke gida. To a ce waɗannan su ne abokanan hiranka, duk wani jarumi ya fita yaƙi, kai kan aika shiga uku. Baka da abokin hira idan ka fita daga inda zaka zauna wajen mata ana daka ko ana wani abu, sai kuma ka fita wajen guragu, wajen makafi, sai wajen marasa lafiya, sai yara yan ƙanana suna tsalle-tsalle. Ma'ana duk jarumai na gaske sun fita. Ai wannan ba karamar hasara bace ba. Dan haka tabar da su Allah yayi, aka ce da su uqudu mal qa'idin. Ko dai Allah ya ce da su uqudu mal qa'idin bilisanil hal ko bilisanil maqal. Bilisanil hal ya umarci mala'ika ya faɗa musu haka, ko bilisanil maqal kenan. Bilisanil hal kuma wato ainihin an ce da su ku zauna, ma'ana Allah ya kaddara musu zama na sun zauna sun kasa fita, sun zauna tare da zaunannu. Allah ce law kharaju fikum ma zadukum illa kabalan, in ma sun fita cikin ku dan yaki din, ma zadukum ba abin da za su kara muku illa khabalan, face barna. Lafazin al-khabal shine wato ainihin barna. Wala awda'u khilalakum, kuma da sun yi kai kawo a tsakankaninku. Akan ce wada'a yada'u wada'an wa wudu'an. Wada'a al-jamal idan raƙumi yayi hanzari ko yayi gaggawa, yada'u al-ba'ir idan yayi gaggawa, awda'a al-ba'ira ya zaburar da raƙuminsa yayi hanzari. To al-idha shine al-isra, gaggawa da hanzari. Khilalakum, lafazin khilal jam'i ne na khalal, wato khalal kuma shine alfurjatu baina shay'aini, samun wata kafa tsakanin ababai guda biyu da suke haɗe sai aka samu kafa. To munafukai idan sun fita ba abin da za su kara muku illa khabalan, sai barna, ta hanyar su rinka hada annamimanci. Wala awda'u khilalakum, kuma da sun yi kai kawo a tsakankaninku, su ɗauki zancen wannan su kai wa wannan, su ɗauko zancen wannan su kai wa wannan, su yi ta annamimanci da haɗa gulma da haɗa faɗa. A daidai lokacin da kuke bukatan ku haɗe ku dunkule, a daidai lokacin kuma su kuma suke ƙara muku ɓaraka, suke ƙara yaga ku.
Shi yasa ka zama sababin ɗinke kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sababin ƙara yaga ta da ƙara lalata ta ba. Dan ƙara yaga al'umma da ƙara raba kanta sifa ce cikin siffofin munafukai. Kuma da zaran an rarrabu ba za a iya yaƙi ba, dan Allah ce inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Amma su munafukai wala awda'u khilalakum, sai su tsatsaga tsakankaninku, su yi kai kawo a tsakankaninku, su raba kanku. Yabghunakum alfitna, suna son su fitine ku. Wa fikum sama'una lahum, a cikin ku akwai waɗanda suke sauraron su, wanda gani suke gaskiya suke faɗa in sun yi magana, shine sama'una lahum. Haka al-imam al-Qatada, Imam Qatada ya faɗa shi da waɗansu daga cikin malaman tafsiri. Waɗansu suka ce wa fikum sama'una lahum, a cikin ku ko mummunai akwai sama'una lahum, ƴan rahoton munafikai. Ko da yake manyan sun zauna a gida ba su fito ba, amma sun turo ƴan rahoton su da za su rinka ba su labarin. Ba al'ummar, ba waɗanda suke cutar da al'ummar musulmai a duniya irin munafikai. Kafiri tsantsa baya da illa ga musulmi irin munafiki. Dan kafiri da ya zo da kun gan shi kun san kafiri ne, duk abin da ya shafi sirrin ku na gaske ba za ku bayyana a gaban shi ba in kuna da hankali. Amma munafiki kuwa ya fi ku daɗin baki, ya fi ku kaza, ya fi ku nuna son imani, ya fi ku zaƙewa da zakalkalewa, sai dai ko baya tare da ku a zuci. To shi yasa yake da haɗari. Yutika min tarfil lisani halawatan wa yarugu fika kama yarugu tha'labu. Harshen sai baka, amma bai baka zuciyarsa ta tare da kai ba. Shine wa fikum sama'una lahum. Ubangiji ta'ala ce wallahu alimun bizzalimin, Allah yana sane da azzalimai, ma'ana Allah yana sane da munafikai, yana sane da kafirai. Wannan razana suwa ce Allah ke musu cewa ba su isa su cutar da annabi da mummunai ba. Laqad ibtaghawul fitnata min qablu, ai dama can sun so su fitine ku. Laqad ibtaghawul fitnata, sun nemi fitina tun da. Wa qallabu lakal umura, kuma sun jujjuya maka al'amurra. Taqlibul umur shine abin da yake zahirinsa sai su koyi, sai su fito maka da baɗinsa, baɗininsa sai su koyi, sai su fito maka da zahirinsa. Ma'ana lokacin da kai kake da bukatan ka san zahirin abu da baɗininsa, su sai su koyi maka baɗinin su sakan maka zahirin, kuma zahirin da suka faɗa ba gaske ba ne. Shine qallabu lakal umura. Dan lafazin al'umur jam'i na al'amru, al'amru yana ɗaukar ma'anan sha'ani. Qallabu laka umurahum, sun jujjuya maka al'amuransu, sun kukkulla maka makirci, sun yi duk yadda za su yi su da ire-irensu don su cutar da kai, su cutar da sahabbanka. Shine wa qallabu lakal umura hatta ja al-haq, har zuwa lokacin da gaskiya ta zo. Wa zahara amrullah, al'amarin Allah ya bayyana. Wa hum karihun, su suna wa hum karihuna, su suna masu kin wannan abin da ya bayyana na gaskiya. Kullum ba sa son gaskiya ta bayyana, sun fi so ƙarya ta ci gaba da saitsara akan gaskiya. Allah ya tsare mu.